A cikin shirin namu da yanzu za ku ji cewa Najeriya ta zama ƙasa ta shida da ta fi yawan jama'a a duniya. Muna tafa da ƙarin bayani. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Mu'azu ke gabatarwa. Amma kafin nan, ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan mun sake samun ku lafiya, ga labaran duniyan. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce ta yi imanin wanda ake zargi da hannu a harin babban mota da aka kai a New Orleans, wanda ya kashe akalla mutane 14, ya aikata laifin shi kaɗai kuma ya samu ƙwarin gwiwa ne daga ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. A baya dai jami'ai sun ce suna duba yiwuwar cewa wanda ake zargin ko ya haɗa kai da wasu. Jami'an hukumar binciken manyan laifuka ta FBI sun bayyana manema labarai yau Alhamis kan binciken da ake yi kan ta'addanci, inda wanda ake zargin Shamsuddin Jabbar mai shekaru 42 ya auka wata motar ɗaukan kaya a cikin jama'a tare da buɗe wuta akan titin Bourbon mai farin jini a birnin. Bisa ɗaruruwan tambayoyi da sake duba kiran da maharin ya yi da shafukan sada zumunta da dukkan na'urorinsa, muna da ƙwarin gwiwa a wannan lokacin cewa babu wasu da ke da hannu a ciki, in ji Christopher Wray na sashen yaƙi da ta'addanci na FBI a yau Alhamis a wani taron manema labarai. Likitoci sun ce har-haren jiragen yaƙin Isra'ila sun kashe akalla mutane 26 a zirin Gaza yau Alhamis, ciki har da mutane 10 a wani tanti da ke zaman matsugunnin iyalansu. Ana ci gaba da kai hare-haren mai a kullum yayin da ƙoƙarin tabbatar da tsagaita wuta ya ci tura. Akalla wasu 15 kuma sun jikkata a hare-haren na ranar Alhamis. Wani harin da aka kai da sanyin safiya a yankin tekun da ake kira Muwasi ya kashe akalla mutane 10 da suka haɗa da yara uku da wasu manya jami'an 'yan sandan Hamas biyu. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari akan wani babban jami'in 'yan sandan da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Ya ce yana da hannu wajen tattara bayanan sirri ɓangaren Hamas da ke amfani da shi wajen kai hare-hare kan sojojin Isra'ila. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Alhamis kafofin labaran ƙasar Siriya sun ci jami'an tsaron ƙasar sun gudanar da bincike domin gano tsofaffin sojoji da mayaƙan sa kai masu goyon bayan Assad a birnin Homs da suka ƙi miƙa makamansu. Kamfanin dillancin labaran Sana ya nakalto wani jami'in soji yana cewa 'yan tawayen da suka hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad na tsawon lokaci sun kafa cibiyoyi a birnin Homs domin sojoji da 'yan ta'adda su miƙa makamansu a wani mataki da aka ɗauka a wasu sassan ƙasar ta Siriya. Rahoton ya ce sabbin hukumomin Siriya sun samu rahotanni makonni da suka gabata cewa akwai ragowar mayaƙan sa kai masu goyon bayan Assad a Homs. Masu zanga-zanga 12 ne suka taru a birnin Doma na ƙasar Siriya a ranar Laraba domin neman a ba su amsa dangane da ɓacewar wasu fitattun 'yan gwagwarmaya huɗu da aka sace sama da shekaru 10 da suka gabata. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Italiya ta gayyaci jakadan Iran a yau Alhamis domin neman a gaggauta sakin 'yar jarida Cecilia Sala, wacce aka tsare a Tehran a ranar 19 ga watan Disamba yayin da take aiki bisa takardar biza ta aikin jarida. Ma'aikatar ta ce a cikin wata sanarwa da ta fitar ta nuna matuƙar damuwa kan tsare Sala tare da jaddada buƙatar mutunta haƙƙin ɗan adam da mutunta haƙƙinta. Kafofin yaɗa labaran Italiya sun ba da rahoton cewa Sala na cikin wani ɗaki da aka killace mai sanyin gaske kuma ba haske dare ko rana, an ƙwace gilashinta kuma ba ta hulɗa da duniyar waje. Sakatare janar na ma'aikatar harkokin wajen Italiya, Ricardo Guariglia, ya buƙaci da a bar ma'aikatan ofishin jakadancin da ke Tehran su ziyarci Sala tare da bata kayan jin daɗi da aka hana ta zuwa, in ji ma'aikatar.
Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Wata cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar cewa a yanzu Najeriya ita ce ta shida daga cikin ƙasashe 50 masu yawan jama'a a duniya.
Hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa a Najeriya ta bayyana cewa cikin watanni 3 na ƙarshen shekarar da ta gabata ta 2024 ta yi rajistar sabbin masu haihuwa sama da miliyan 10. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wata cibiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa yanzu Najeriya ita ce ta shidda daga cikin ƙasashe kimanin 50 masu yawan jama'a a duniya. Wannan cibiya dai ta nuna cewar ƙasashe da ke da yawan jama'a waɗanda Najeriya ke cikinsu suna da matsalar ƙoƙarin rashin iya tantance yawan jama'ar tasu da matsalar kasafin kuɗi da zai tallafi rayuwar jama'arsu. Cibiyar dai ta ce a yanzu Najeriya na da yawan tarin jama'a da ya kai akalla 235,111,655, kuma ya sa na tuntuɓi shugaban hukumar kidayar jama'a ta ƙasa, Malam Nasiru Isa, ya ce.
We had some challenges because of discipline
Yana cewa ne rashin bin tsarin iyali yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa karuwar jama'a a Najeriya, kuma ba tare da kulawa da hidimominsu ba, musamman ma karatunsu, har ma su kai ga fadawa hannun miyagun ɗiya, wanda hakan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da hukumar ke fuskanta, da kuma rashin samun damar musamman shiga wurare daban-daban inda muke gudanar da ayyukanmu.
and some parts of the country that we couldn't cover.
Yawan jama'a dai da ke daɗa tumbatsa a Najeriya ya sa na tattauna da wasu daga cikin miliyoyin 'yan ƙasar ta Najeriya.
My name is Sandra Moses. I have five children. Yes, I'm aware of family planning because I usually.
Wannan tana cewa ne, sunana Sandara, ina da 'ya'ya akalla biyar, kuma ni ke kula da ɗawainiyarsu. Na san kuma da tsarin ƙayyade iyali, kuma na karɓe shi hannu biyu domin gudun samun matsala. Yanzu dai rayuwa ba tabbas, haka muke ta maneji muna kula da 'ya'yanmu.
So we are just trying to adapt to the nature we find ourselves.
Sunana Muhammad Bello, ina da 'ya'ya 13, ina da makwacin da adda 'ya'ya huɗu, ina da wanda adda 'ya'ya bakwai, ina da wanda adda 'ya'ya 20 har da wani abu. Koyo iyali na sun je asibiti kuma an rubuto min takarda ta magani kuma wajen 9,700 mutum ɗaya. Kaga yanayi ne wanda ake cikin mai wuya.
Tuni dai masana suka fara tsokaci dangane da wannan rahoto na yawaitar jama'a a Najeriya. Farfesa Usman Kibok na fannin sanin halayyar ɗan Adam a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce.
Yawan jama'a wani lokaci alkhairi ne ka zuba kaman China ma ai. Yawan jama'a suna taimaka ma kasuwa ta haɓaka wajen sayayya. Najeriya nan tana da ma'adinai iri-iri daga wanda inda za a muna shugabanci na gari, yawan jama'a ba komai ba ne.
Ya zamanta cewa za ta kasance a haka?
Zamantakewa kan ba za ta yi kyau ba, saboda gaskiya gaga mutane suna tasowa, yara suna tasowa ba aiki yi. Galibin mutane kashi 50 ko fiye da haka yanzu ba su a samu abinci kashi 3 a rana. Yawan jama'an ai za ga mutanen mu ba su da tsari ne. Yanzu ka zuwa ka ga yawan almajiran da suke yawo a tituna, abin sai ya baka tsoro.
Kwana-kwanan nan dai hukumar kula da yawan jama'a ta ƙasa, wato National Population Commission, ta bayyana cewa cikin watanni 3 kacal a cikin shekarar da ta gabata ta karɓi sabbin haihuwa kimanin miliyan 10 waɗanda aka riga aka yi wa rijista. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto da wannan rahoton. To a gefe guda kuma, yau za ku kira mu ku bayyana ra'ayoyinku. Shin wane irin ayyuka kuke fatan ganin gwamnatocinku sun yi muku a wannan sabuwar shekara da muka shiga ta 2025? Kafin nan ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da sabuwar shekarar 2025 meladiya, kuma barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin yanayi zai yi duba akan manufofin taron ƙasashen duniya na magance matsalolin sauyin yanayi da kwararowar hamada. Sai kuma batun janyewar wasu manyan bankunan Amurka daga yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓangaren ba da lamani don tabbatar da rage iskar carbon da ake fitarwa cikin muhalli ko kuma net zero emission. Sunana Aisha Mu'azu.
Za mu yi shimfiɗar shirin na wannan shekara ta 2025 da manufofin tarukan COP da ya gudana a bara, kasancewar bayanan bayan taron na bara ne za su taimaka wajen tsara alƙiblar da ƙasashe za su karkata a kai a cikin wannan shekarar. Kuma bayanan shugaban hukumar kula da al'amuran kwararowar hamada ta Najeriya, Great Green Wall, Dr. Sale Abubakar, sun nuna cewa ƙasashen da suka halarci taron masu fama da matsalolin kwararowar hamada sun yi nazari akan wasu dabaru da za su taimaka wa waɗannan ƙasashen samun kuɗaɗen shiga daga dangin bishiyun da za su dasa.
Gangami ne na duniya da suke taruwa su yi sharhi da kuma bayanai da dama da kuma gwaje-gwaje na irin yadda aka cimma burin taron da za a yi na yaƙi da hamada a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Wato taro ne na al'umman ƙasashen duniya gaba ɗaya akan ƙuduri da aka ɗauka na aniyan yin yaƙi da shi wannan kwararowar hamada. Ƙasashe fiye da 130 da suka halarci wannan taro. Ƙasashe da wanda suka taho da abubuwa na kala-kala waɗanda suke sarrafa abubuwa wanda suka zo su nuna ma duniya, kamar mu ma yadda muka tafi daga Najeriya mu ma da namu. Misali, a Saudi Arabia akwai abubuwa da muka gani kala-kala da suke sarrafa dibino suke da shi. Kuma daga nan Najeriya mun ɗauki ɗan samfurin waɗansu abubuwa da muke da kamfanin mu da suke sarrafa dibino. Suna yin wani abu kamar chocolate, suna yin wani abu kamar syrup, ana yin wani snack hakan nan da shi. Duk da ana packaging ana saidawa.
Waɗanne muhimman abubuwa ne suke kan ajandar wannan taron?
Wato manya-manyan abubuwa da suke shine kowa ya zo ya nuna ma duniya kwazonsa na ƙoƙarin kare hamada da kwararowa cikin ƙasashensu. Misali, a China yanzu abin da suka yi ma shine sun dasa bishiyoyi biliyan 1. Biliyan wato ana nufin miliyan miliyan sau 1000. Wannan kuma shine abin da ya sake ba ma India kwarin gwiwa akan ce ma su ma suna da irin yin dashen bishiyoyi har biliyan 1 a ƙasarsu. To wannan abubuwa gaskiya ɗan sa mana ƙaimi a cikin ayyukanmu wanda muke ganin da yadda muke so mu yi na daɗin yanzu za mu ƙara ma sosai, kuma za mu ja hankulan mutane mu gaya musu akan kamata ya yi duka mu haɗa hannu kowa da kowa ya shiga wannan dashen ba ji ba gani.
Shi kuma ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya, Umar Sale Anka, ya yi bayani ne akan tsarin da Najeriya ta bijiro da shi na samun wakilcin 'yan ƙasar a wurin taron ƙasashen duniyar kan sauyin yanayi, wanda ake fiye zargin tana yawan tara mutane da ba sa tsina nawa ƙasar komai a wuraren tarukan.
Taron da aka yi bara da aka gama ba da dadewa ɗin nan ba, wanda muka je birnin Azerbaijan, ya zo da tsari na daban, wanda kuma tsare-tsaren nan za a fara ganin su idan wannan shekarar ana sa rai kafin a ce mun je birnin Bonn a watan 6 da za a yi insha Allah, a duba abubuwan ma da ba a iya karasawa ba. To za dai a ci gaba da bibiya kafin a yi nisa. Ana ga wakilci ko kuma jama'a da ake turawa ya danganta da ba aka tura. Kamar bara a birnin Azerbaijan, abin da na sani shine an duba daga cikin kusan kowace jiha, an nemi wakilci na waye zai iya, ake ganin zai iya wakiltar Najeriya a kan wannan taro. So saboda haka bana kuma ba a ɗauki mutane haka kawai ba. Abin da muka sani cewa sai da aka yi horo na musamman na kwana 5 na waɗanda aka zaɓa ma tukuna. A cikin waɗanda aka zaɓa ɗin, abin da na san an yi shine ba ma kowa ne da ya je wannan horon aka ba shi damar cewa zai iya shiga ya magana a maimakon Najeriya ba. Kuma ina ga cewar ya danganta da suwa aka ɗauka ɗin. Ana buƙatar mutane da yawa su je, to amma kuma abin da ya kamata a sani cewa wasu fa da kake tunanin cewar an ba su wannan izini na cewa su je a maimakon Najeriya, ba yana nufin Najeriya ta ba su kuɗi ba na cewar su je ɗin. Yawanci za ga akwai wanda ba sa ma ƙasar kuma 'yan Najeriya ne, suna da wani abubuwa da za su iya zuwa su taimaka a nan gurin da ya kamata su zo. So idan kuma ba su zo da sunan ƙasarsu ba, ba za su iya jin daɗi ko kuma su zo su taimaka abin da ake buƙata a yi ba. Da yawanci za ga suna da kuɗaɗe da za su iya zuwa su halarci taron, amma kuma abin da suke so su kawo a ƙasarsu suke so su kawo wa waɗanda za su zo da su. Na haɗu da 'yan Najeriya da ta zo da tag na Kenya, tana cikin ba daɗi kuma ba ta samu dama da za ta iya zuwa ta gabatar da abin da take so ba. So ka ina ga irin wa'annan za a iya ba su dama domin su zo su ma su ba da taimakon su, domin ana buƙatar kowa da kowa ya zo.
Mujallar Financial Times a ranar Talata 1 ga watan Janairun 2025 ta ce Citibank da Bank of America sun janye daga kawancen ba da tallafin lamuni don ciyar da shirin net zero emission. Dalilin haka ne na tuntuɓi Farfesa Adamu Idris Tanko, masani kan al'amuran sauyin yanayi kuma shugaban Jami'ar Baba Ahmad da ke Kano.
Idan aka kalli lamarin haka a sama, sai ka ga kamar lamari ne da zai kuntata matuƙa. Abu ne da kusan zai ba da tsoro a ce ga bankuna da da suke ba da lamuni yanzu kuma suna jajjanyewa. Domin idan aka duba a shekarar 2021 da bankuna gaba ɗaya suka yi wata yarjejeniya na cewa za su ba da tallafi na yadda za a samar da mafita a wannan harka na sauyin yanayi, wanda ana ganin yadda suka doshi abun nan da shekarar 2050 za a sami tsaiko na wannan matsala da muke ciki. Su waɗannan bankuna guda biyu da kai kira na Citibank, a yadda alkalma suka nuna, shine banki mai ƙarfi na huɗu a yadda yake ba da gudunmawa wajen wannan harka, da shi kuma bankin America shine banki mai ƙarfi na takwas da yake ba da gudunmawa a wannan harka. So waɗannan bankuna idan suka janye, gaskiya za a samu matsala. Amma idan aka duba da can me suke yi, me tallafin su yake nuna, shi Citibank misali, abin da ya nuna shine zai ba da tallafi na kamar triliyan guda daga nan zuwa shekarar 2050, wanda idan ka kwatanta da abin da ake buƙata, ana buƙatar fa triliyan ne guda 125. To wanda yake zai ba da triliyan ɗaya, ai kaga ba za ka ce wannan zai gurgunta harkar ba gaba ɗaya. To amma kullum yana ba da ƙwarin gwiwa idan har ka ga akwai wanda zai baka tallafi. Kuma idan aka kalli tafiyar, sai a ga shi wannan bankin duk da yana ba da wannan tallafi na yadda za a gudanar da wannan harka, kuma can ya je yana ba da tallafi na yadda za a ciyar da harkar haƙar gas da iskar gas da kwal da sauran dangi na mai. Sai ka ga a cikin shekarar 2023 kawai ya ba da tallafi na dala biliyan 441. To idan aka duba wani, sai a ga kamar yana amai ne kuma yana lashewa. Daman tafiyar gaskiya kamar babu yaƙinin cewa gaskiya ce. Abin da yanzu ya bujiro musu waɗannan bankuna shine matsi da za su shiga na yadda sabuwar gwamnatin Amurka ake ganin su kuma sun bijiro da.